Dama aka ce ai matakan saɓon guda biyar ne. Na farko, lahazat, ka dinga kallon saɓon, ko ka je inda ake saɓon kana kallo. Khatarat, sai ya fara shiga ranka. Sai hammu, sai kai haramar niyyar aikatawa. Daga nan sai fi'ilu, sai ka aikata. Sai takararu, sai ka maimaita. Sai adatu, sai ya zama jiki. Kun gane matakan? In ana laifi kakka je ka ce bari in je in ga me ake yi. In ka ci sa'a lokacin zuciyarka ta ɗan karkato ɓangaren shaiɗancin, sai wani abu ya burge ka a gurin. Shi sa wasu suna ga su mutanen kirki ne, in ana laifi ma ba zai cutar da su ba, su je suna kallo. To akwai wani ɗan rabon shaiɗan a zuciyarka, sai ya ɗan faɗa nan, sai ka ɗan ji daɗi. Shikenan. To kaga in ka kalla zuciyarka ta ɗarsa, ai dama shi ido ba shine wakilin zuciya ba, shi zai gano ya tura mata. To idan ya ɗau hoton sai ya kai wa zuciya, ita kuma zuciya sai ta yi sha'awa. To daga sha'awa sai me? Sai niyyar aiki. Niyyar tukunna. Ai akwai niyyar aiki, akwai aikin. Daga niyyar aiki sai me? Sai aikatawa. Don aikata so ɗaya za ga mutum duk ya damu. Farkon shigar saɓo, farkon laifinka kenan, zaka ji duk ka damu saboda baka saba ba. Shi sa idan mutum ya zo, ko mace ce ta shiga cikin karuwai, ko wani ne ya shiga cikin karuwai maza, ko ta shiga cikin karuwai mata, to idan aka yi sau ɗaya sai mutum ya damu. Kai da Allah, ba wani abu, ba wani abu. To me zai sa ka ji ya zame ma jiki? Takarar. In kai ƙara yi, ka ƙara yi, ka ƙara yi, sai kuma ka ji ya zame maka al'ada. To sai daga nan sai zama ada kuma in baka yi ba baka jin daɗi. Don an kai wannan matakin fa ba a dawowa. A lokacin kuma sai a ci gaba da faɗa da masu wa'azi. Idan saɓo ya zama jiki, to masu shi gani suke mai hanawar shine mai laifi. Sai ka yana cewa a kashe malamin nan dan ya damu mutane da wa'azi. A harba malamin nan ya damu mutane. Duk masu kashe malamai da masu harba malamai ai gani suke in sun kashe malaman, sun harba malaman, za su daina wa'azi. Wa'azin an daina. Kuma sai an harba wani, sai wani ya taso ya mafi na da, sai kai fatan ina ma da wancan din ne. Saboda addinin ba na malam wane ba ne, na Allah ne. Za a iya kashe mutum amma ba za a iya kashe addini ba. Wai ma.